Yau Litinin 9 ga watan Oktoba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Gwamnatin Isra'ila ta ayyana shiga yaƙi da mayaƙan Hamas a zirin Gaza, lamarin da ya bata damar mayar da martanin soji. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta buƙaci samar da hanyoyin samar da agajin jin kai domin ba da damar kai kayan abinci zuwa Gaza. Haka kuma za cewa manyan ƙasashe masu arzikin man fetur na OPEC sun ce bai kamata a riƙa kyamatar mai da iskar gas a muhawarar yanayi ba.
Kanin labaran duniyar kenan. To, yayin da aka shiga yini na uku a rikicin da ya barke tsakanin Isra'ila da Falastinu, masana na ci gaba da bayyana hanyoyin da za a iya dakatar da wannan sabon rikici da ya barke.
Idan muka kalla a siyasance, za mu ga cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Ƙasashen Turai su ne suke da ƙarfin faɗa a ji. Saboda su ne za su yi ƙoƙari su ce a daidaita, a dakatar da wannan barin wutan, kuma ɓangarorin guda biyu duka su ji.
To sai dai wasu masu sharhi na ganin wannan abu ne mai kamar wuya.
Warware wannan rigima a diplomasiyance zai wuya, saboda su abin da Isra'ila suke so shine Falasɗinawa su haƙura, su rungumi kaddara, su yafe wannan lardi nasu. Su kuma Falasɗinawa suna ganin cewa duk wani shiri wanda ba zai samu musu da ƙasar su ba, ba zai yi ba.
Muna kuma tafa da shirin Ciki da Gaskiya wanda Sarfilu Hashim Gumel zai gabatar. A wannan makon ma ci gaban kiran da al'ummar Eggon na jihar Nasarawa ke yi ne kan a bar su su koma ƙasarsu tun bayan wani rikici da ya sa suka fice a shekarun baya. Ta ma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, salamu alaikum, labaran duniya. Gwamnatin Isra'ila ta ayyana shiga yaƙi da mayaƙan Hamas a zirin Gaza, lamarin da ya kafa wani mataki na mayar da martanin soji Isra'ila kan harin bazata da mayaƙan Hamas suka kai kan ƙasar Isra'ila. Tun dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗi ranar Asabar cewa ƙasarsa ta shiga yaƙi da Hamas yayin da mayaƙan ke ci gaba da kai hare-hare. Sai dai faɗin yaƙi da ya yi magana baki ce kawai. Matakin da majalisar ministocin ta yanke shine ayyana yaƙi a hukumance. Gabanin kaɗa ƙuri'an majalisar ministocin, Netanyahu ya bayyana cewa Isra'ila za ta ɗauki fansa mai girma kan Hamas, ko da yake sojojin Isra'ila sun gwabza da mayaƙan Hamas jiya Lahadi a titunan kudancin Isra'ila, tare da ƙaddamar da hare-haren ramuwar gayya ta sama waɗanda suka lalata gine-gine a Gaza. Ba a bayyana kowane irin nau'i ne na sabon martanin na Isra'ila zai kunsa ba. Wasu manazarta a yankin Gabas ta Tsakiya sun yi nuni cewa Isra'ila za ta iya kaiwa ga Gaza hari ta ƙasa, wanda hakan zai zama wani gagarumin asas ci gaban tashin hankalin. Wani sabon gargaɗi jiya Lahadi ya nuna cewa Kremlin ta rigaya kuma za ta ci gaba da yin amfani da hare-haren Hamas a kan Isra'ila don yin tsokaci game da katsalandan da ƙasashen yammacin Turai ke yi a Ukraine. Da tabbatarwa 'yan Rasha cewa hankalin ƙasashen yamma zai koma kan rikicin Isra'ila ba na Ukraine ba, a cewar cibiyar nazarin yaƙi ta ISW. Bayan hare-haren Hamas a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, fadar Kremlin ta ɗaura alhakin rigimin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya kan ƙasashen yamma kan watsi da su domin nuna goyon bayansu ga Ukraine, sannan ta yi ikirarin cewa ƙasashen duniya za su mai da hankalinsu kan rikicin Gabas ta Tsakiya kuma za su daina mai da hankali kan Ukraine. Dmitry Medvedev, mataimakin shugaban kwamitin sulhu na Rasha, ya ce kwamitin ya yi wa Amurka ƙawayenta, wato ya ce kamata ya Amurka da ƙawayenta su shagaltu da aikin samar da zaman lafiya a tsakanin Falasɗina da Isra'ila, ba wai tsoma baki a cikin harkokin Rasha da kuma ba da taimakon soja ga Ukraine ba. Idan muka leƙa Najeriya kuwa, batun shari'un da suka biyo bayan rushe-rushen gine-ginen gwamnatin jihar Kano ta yi a watannin baya na ci gaba da ɗaukar sabon salo, inda a mako guda bayan hukuncin babban kotun tarayya a Kano na biyan naira miliyan 30 ga 'yan kasuwar da aka rusa wa shaguna a gefen masallacin Idi na Kano. Yanzu haka babbar kotun Kano ta haramta 'yan kasuwar gudanar da kowace irin hada-hada a wuraren da rusau ɗin ya shafa. Ga dai Mahmud Ibrahim Kwari ɗauke da wannan ƙarin bayanin.
Matakin ya biyo bayan sabuwar karar da gwamnatin jihar Kano ta shigar gaban babbar kotun jihar, wadda ke ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Usman Na Abba.
Barista Haruna Isa Dederi da ke zaman kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnati ya yi ƙarin bayani game da batun.
An shigar da wannan ƙara ne domin tantancewa ko wane ne yake da iko a kan ƙasa ko wani gini ko fili. Muka ɗauki masallacin Idi a matsayin ɗaya daga cikin irin waɗannan gurare. Kuma kotun ta ba da umarni cewa to ta karɓi wannan ƙarar kuma za ta bi sawunta. Kuma amma ta ba da umarni kada wanda ya gegi wannan guri da zummar wata da'awa ko wani yunkuri na yin wani abu har sai an kammala sauraron ita shari'ar.
Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To nan ba da jimawa ba za mu kawo muku karashen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu duba rikicin Isra'ila da Falastinu, inda mutum fiye da 1,000 kawo yanzu aka tabbatar sun mutu tun bayan barkewar sabon rikici tsakanin Isra'ila da Falastinu, yayin da wasu dubbai suka jikkata. Wakilin Muryar Amurka Ramatu Garba Baba ta haɗa mana rahoto daga birnin Bonn na ƙasar Jamus.
An dai ci gaba da gwabza ƙazamin fada tsakanin Isra'ila da Falasɗinu a wannan Lahadin. Rikicin da ya fi kamari ne a wasu wurare da ke iyaka da Gaza, kuma kawo yanzu mutum sama da 600 ma'aikatar harkokin cikin gidan Isra'ilan ta ce an kashe mata, a yayin da rayuka fiye da 300 suka salwanta daga ɓangaren Falasɗinu, a cewar jami'an yankin. Manyan ƙasashen duniya da dama dai sun fito sun yi Allah wadai da ƙazamin faɗan. Dr. Sufiyan Saminaka wani mazaunin birnin Alkahiran Masar ne kuma mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya, ya ce yanzu dai masu ƙarfin faɗa a ji su ya kamata su shiga cikin al'amarin.
Idan muka kalla a siyasance, za mu ga cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ƙasashen Turai su ne suke da ƙarfin faɗa a ji. Domin ita kanta Isra'ila ɗin ta fi jin ma magana ƙungiyar ƙasashen Turai fiye da na Majalisar Ɗinkin Duniya. Saboda su ne za su yi ƙoƙari su ce a daidaita, a dakatar da wannan ɓarin wutan, kuma ɓangarorin guda biyu duka su ji. Amma za a ce wane ne ya fara takalan faɗa?
To tun bayan dai da ƙungiyar Hamas ta kaddamar da hare-haren na ranar Asabar da ta gabata, da ake ganin shine mafi muni a rikicin Isra'ila da Falasɗinu a shekarun baya-bayan nan, Isra'ilan ta ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya tare da ƙoƙarin sake karɓa yankunan da aka ƙwace ikonsu daga gare ta. Yankunan bide sun tafka asarar rayuka fiye da 1,000, baya ga wasu sama da 2,000 da aka raunata da kuma wasu dubbai da ke cikin yanayi na buƙatar taimako. Tashin hankalin ya ritsa da Turawan Birtaniya da Faransa da kuma Amurka. A jawabinsa na wannan Lahadin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya tattauna da mahukuntan ƙasashen Jamus da Italiya da kuma Birtaniya. Sun kuma nuna goyon bayansu ga Isra'ilan. Sai dai kuma masanin siyasar Gabas ta Tsakiya Dr. Saminaka ya ce da wuya goyon bayan ya yi wani tasiri muddin ba za a ɗauki mataki na bai ɗaya ba.
Wannan abin da ke faruwa tun kafin wannan ranar ta Asabar, kafin fara wannan rikicin da suke ce mashi Tufanul Aksa, ai tuntuni kamata a ce sun tsawatar ko sun yi magana, amma ba sa yi. Ai kamar yadda yanzu ƙasashen suka kasa tsawatarwa Rasha da Ukraine kansu dakatar da yaƙin, haka nan su ma ba za su iya ma Isra'ila da Palestine tilasi ba.
Kawo yanzu dai an ci gaba da gwabza fada a yankunan da Isra'ilan ta mamaye a sanadiyar daɗaɗɗen rikici na makwabtan biyu da ya samo asali daga adawar da Falasɗinu ke yi na ci gaba da faɗaɗa matsugunan Yahudawa a yankunan da take son kafa ƙasarta. Tuna dai Isra'ilan ta ayyana ƙazamin artabin a matsayin yaƙi. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka, daga birnin Bonn a tarayyar Jamus.
A gaida Ramatu Garba Baba, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta buƙaci a samar da hanyoyin samar da agajin jin kai domin ba da damar kai kayan abinci zuwa Gaza a lokacin da Isra'ila ke kai hare-hare a yankin Falasɗina bayan mummunan hare-haren Hamas. Yayin da rikici ke ƙara tsananta, fararen hula ciki har da yara da iyalai masu rauni na fuskantar ƙalubale wajen samun kayan abinci masu muhimmanci, in ji hukumar WFP da ke Rome.
WFP ta buƙaci agajin jin kai cikin aminci da kwanciyar hankali a yankunan da abin ya shafa, tana mai kira ga dukkan ɓangarorin da su kiyaye ƙa'idojin wato dokar jin kai game da tabbatar da samun abinci. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana ba da taimakon abinci kai tsaye ga wasu Falasɗina 350,000 a kowane wata, yayin da kuma take ba da agaji ga kusan Falasɗina miliyan 1 tare da haɗin gwiwar sauran abokan aikin jin kai ta hanyar miƙa kuɗaɗe. Kotun Kolin Birtaniya na shirin tantance ko manufofin gwamnatin Birtaniya na aikewa da masu neman mafaka zuwa Rwanda ya halarta. Gwamnatin masu ra'ayin mazan jiya na kalubalanta hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke a watan Yuni, wanda ya ce manufar da aka yi don hana bakin haure yin kasarar rayuwarsu ta hanyar tsallaka teku cikin ƙananan kwale-kwale baya bisa ka'ida, saboda ƙasar da ke gabashin Afirka ba wuri ne mai kyau da za a iya tura su ba. An shirya za a fara muhawarar kwanaki 3 a ranar Litinin, inda gwamnati ta ce manufarta manufa ce mai kyau, kuma lauyoyin bakin haure daga Vietnam da Siriya da Iraki da Iran da kuma Sudan suna zargin cewa ya saba doka kuma rashin mutunta ɗan adam ne. Daga ƙarshe, manyan ƙasashe masu arzikin man fetur na OPEC sun ce bai kamata a riƙa kyamatar mai da iskar gas a muhawarar yanayi ba, ko masana'antar na da rawar da za ta taka wajen sauya makamashi cikin tsari. Ministocin makamashi na ƙasashen Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iraki, ƙasashe uku mafiya girma a ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC, sun hallara a Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya, domin halarta taron makon yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mu uku a nan a matsayin manyan masana'antun samar da iskar gas, ko muna da alhakin samar da sauye-sauye da isassun albarkatu don tabbatar da cewa muna yin sauyi bisa tsarin da ya kamata, in ji ministan makamashi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Suhail Almansour a wani taron kwamitin.
Yayin da aka shiga yini na uku da barkewar sabon rikici tsakanin Isra'ila da Falastinu bayan da ƙungiyar Hamas ta kai wani hari kan yankin Yahudawa da ya haifar da martani daga Isra'ilan. Masu sharhi da masana a fannin diflomasiya na ci gaba da bayyana hanyoyin da za a iya shawo kan rikicin, kamar da za ku ji a wannan rahoto da Hassan Maina Kaina ya aiko mana daga Abuja.
Tun dai lokacin da rikicin baya-bayan nan ya barke tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila, matsalar ke ƙara rincaɓewa. Kawo yanzu ko yaya girman wannan matsala take? Group Captain Sadiq Garba Shehu mai bincike ne kan sha'anin tsaro.
A yanzu alƙalin da ake da su, wato mutane daga ɓangarorin guda biyu, mutane kusan fiye da 1000 yanzu sun rasa rayukansu. Gwamnatin Isra'ila tana cewa an kashe mata mutane fiye da 700, sannan akwai kamar 2,200 waɗanda aka ji ma rauni kala-kala, wasu munana, wasu kuma ƙananan rauni. Banda haka kuma suna cewa 'yan Falastinu sun kama musu mutum 100 wanda yake akwai sojoji da faran hula, wanda su Isra'ila za su ce waɗannan mutane an sace su ko an yi kidnapping ɗinsu, amma su kuma Isra'ila za su ce waɗannan fursunonin yaƙi ne suka kama. Waɗannan kalmomin guda biyu duka suna da bambancin su daban. To su kuma a ɓangaren Falastinu, su kuma Hamas suna cewa an kashe mutum 400 kuma an ji ma mutum 1,700 rauni. Wato sai kuma ƙara bayanin cewa akan mutum 100 ɗin nan da Isra'ila suke cewa an kama musu, su suna cewa an sace su, su kuma Hamas suna cewa fursunonin yaƙi ne. Wato kuma sai mu duba shi wannan, shi ma yana da muhimmanci, saboda a yanzu ɗin akwai dubban 'yan Falastinawa waɗanda suke kurkuku a wurin Isra'ila an riƙe su. To yawanci in muka duba abin da ke faruwa a baya, idan Falasɗinawa suka kama 'yan Isra'ila ko sojojinsu, idan aka zo wurin yarjejeniya, don ƙarshen ta yarjejeniya za a yi na musaya. A musayan wato su kuma wannan lokaci ne da su Falasɗinawa suke amfani da shi su an so mutane da yawa daga hannun Isra'ila, saboda su kaga Isra'ila yanzu wato aka ce an kama Bayahudi ɗaya, gaba ɗaya ƙasan za ta rikici.
In har ana son kawo zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin ɓangarorin biyu, to menene abin da ya kamata a yi? Tambayar kenan da na yi wa wani kwararre a Najeriya, Profesa Muhammad Tukur Baba.
Kuma ni ina ga hakan zai samu ne in har Isra'ila ta yadda ta koma da zuwa ga iyakarta da aka shata mata na 1048. Ta nan ne su kuma mutanen Falastinu za su samu nasu ƙasa. Daga nan sai a yi maganar mutunta juna, a samu zaman lafiya.
To sai dai kuma ga masanin kimiyyar siyasa da al'amuran diflomasiya, Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja, na ganin hakan da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta zartar da kudurai bila adadin tun daga 1948 zuwa yanzu domin ganin an sasanta wannan rikici, amma kusan a kowane lokaci Isra'ila take kememe ta ce bata yadda ba. Shi yasa warware wannan rigima a diplomasiyance zai wuya, saboda su abin da Isra'ila suke so shine Falasɗinawa su haƙura su rungumi kaddara su yafe wannan lardi nasu. Su kuma Falasɗinawa suna ganin cewa duk wani shiri wanda ba zai samu musu da ƙasar su ba, ba zai yiwu ba. To saboda haka ba amma kama kan hanyar warware wannan matsala ta lalama ba.
Farfesa Abubakar Umar Kari, Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A jamhuriyar Nijar za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika ko da yaushe za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, domin samun labarai da dumudumin su. Ga shirinmu na gaba.
A yau za mu ɗaura kan ƙorafin al'ummar ƙabilar Igon da ke jihar Nasarawa na rashin barin su komawa yankunansu na asali. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Al'ummar kabilar Igon a jihar Nasarawa sun tunkari shirin Ciki da Gaskiya don bayyana irin yunkurin da suka yi ta yi na neman koma matsugunansu na Assakio tsawon shekaru bayan akasin da ya faru tsakanin su da rundunar 'yan sanda. Madugun wannan kamfen, Baba Alakiyo, wanda tun a 2014 bayanai suka nuna ya riga mu gidan gaskiya, ya zamanto shi ne ya raini matasan da suka yi gama da 'yan sanda har jami'an tsaro suka yi asarar rayuka. Matakan da aka ɗauka daga baya ko zargin gama da wasu 'yan bindiga ya yi sanadiyar tarwatsa al'ummar yankin zuwa wasu sassan jihar Nasarawa. Babban sakataren al'adun Igon na ƙasa, Mr. Christopher Alu, ya nesanta Igon daga tada fitina, yana mai buƙatar gwamna A.A. Sule ya saurari ƙorafin nasu.
Babban maganan shi ne na farko, a wannan maganan ya faru a 2014. Kamin man ya rikicin Eggon da Alago ya faru tun lokacin 2012 ne. Amma abin da ina so ka gane shi ne, duk wanda ya san mutane Eggon a jihar Nasarawa ya san su ne masu son zama lafiya, masu karɓan baki, ba rikici. Duka crisis da kaga ya faru a jihar nan, ba wani wuri da zaka ce Eggon ne suka fara. Sai dai ka ji cewa ya yi Eggon su defending kansu. Domin sha ne mulki, kasan mutum yana mulki yana faɗa abin da ya iya yi domin shi ne yana riƙe da mulki, yana riƙe da iko, yana riƙe da kuɗi, yana riƙe da kotu, yana riƙe da hukuma. Maganan shi shine ana ji, yana riƙe da gidan rediyo. Amma waɗanda ya yi mishi laifi baya da wannan hanya da baya da wannan dama ya faɗa maganan shi sauran jama'a su ji. Don haka yana son tabbatar maka zance wai mutane Lagabi ko mutane Eggon Assakio suna rikici tsakanin su, magana din ba gaskiya ciki. Wannan maganan sheri ne. Batun in al'umma Eggon ne, Eggon abin shi da Allah ya shirya su mutane ne masu son zama lafiya. Su masu son karɓa baki ne, ba san yin rikici. In har ma in ka ji Eggon sun yi fada, to ya yiwu sun defending kansu ne. Amma a ji cewa Eggon ya ji ya fara wani fada wani wuri, wancan sheri ne na iri na gwamnati. Domin na ce gwamnati tana da hukuma, tana da kuɗi, tana da kotu, tana da rediyo, tana da jarida. Su ne suna faɗa magana domin a ji, kuma ana jin su ne. Amma mutum da ana yi mishi laifi ba da wani hanya, in ba don kai ka tausaya ma mutane nan ba, to wa zai ji su? Da gaskiya wayannan mutane suna fama, sun rubuta wasiku da dama wanda har sun gaya mana mu National Egdama mun ɗauki lokaci domin mu gan cewa mu sa hannu a gan yadda za su koma. Ko shi sarkin lafiya mai zuwa yanzu akwai ƙoƙari da ya so ya yi domin ya gan cewa mutane nan Su koma, domin mai girma sarkin lafiya na yanzu gaskiya shi mai son zama lafiya ne. Shi mai son zama lafiya ƙwarai. Amma zuwa can ba mu sani ba. In ka tambaye sarkin Legobi, su ne suna zama a wurin, kuma maganansu zai fi nawa ƙarfi. Amma babban abu shine da mun sani rikici ya haɗa su tsakanin Eggon da Alago. An yi rikici, an yi fada, aka kore mutane Eggon daga wuri. Ina ganin koransu daga Assakio since 2014 ne. Kaga in ka ƙirga 2014 zuwa 2023 yanzu ana 9 years kenan. Saboda Allah, in bai goma masu son zama lafiya ba, in bai goma masu haƙuri ba.